Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da kowa cikin wannan littafi na Mijin Bazawara, wanda a daidai wannan lokaci muke a cikin kashi na 11. Ya fito falo ya tarar da Umma da Hajiya Talatu ba su tafi ba. Hajiya Talatin sai kuka take wa Umma, wai yawai ‘'yarta gowar rashin uba. Har yana mai cewa wai ita zai aura. Bai kai kallon su bai ya shige kicin ya ɗauko fresh milk da cake ya fito. Ganin su har yanzu ba su fita ba ya sa shi cewar, "Malamai, ku fice min daga gida, zan kulle ƙofa ta bacci, mai miliyan za ta koma." Shigewa ya ɗakin matarsa ya mara da ƙofar ya datse yana ta huci, ba kuma yake tunani ba sai kalaman Umma, wai saboda tsabar ta raina masa hankali wai ya auri Latifa. Kwafa ya koma ya zauna kusa da ita, ya tallafo bayanta ya ɗago ta, ta ƙwace ta ce masa, "Shi yasa na ce bana son auren ka Nasir, saboda gudun wannan cin mutuncin. Nasir, me yasa tun da Umma ta zo cikin zuriyar mu ta tsane ni? Na sani tun kana ƙarami ba ta so nake ɗaukar ka, dan dai babu yanda za ta yi ta raba mani. Wallahi na san haramcin neman saki a gurin miji, ba don hakan ba a yau da sai na bar mata kai ta san cewa baka gabana, in ya so ta aura maka duk wacce take so." Rufe mata baki da sauri, jikinsa na bari ya ce, "Kada ki ƙara ɓata min rai Fisa, ki bar ni da wanda waɗannan mutanen suka zo suka kunsa min da asabar nan." Janyewa ta a hankali ta miƙe ta nufi bathroom, ta tsuguna ta fara keta amai tana haki. Da ƙyar ta samu ya tsaya ya taimaka mata ta wanke jikinta. Suka yi wanka ya fito da ita, ya kwantar da ita, ya tsaya mata madarar, ta kawar da kai tana hawaye ta ce, "Ba na sha'awar komai yanzu na, ka ƙyale ni, Allah ba na son ganin kama." Sauran kallon ta ya ce, "Wai me yasa kike son bata rai ne Fisa? Wai me yasa kike son bata min rai ne Fisa? Ni ne fa Nasir ɗinki, mijinki ɗaya tamkar da dubu. Kin san Allah ma gara ki saurin sabarwa kanki da suna, saboda zaman mu da ke mutuwa ce kawai za ta raba shi." Kawar da kai ta yi, bata cewa komai ba. Ya kissing ɗinta ya miƙe ya shiga kicin. Bata san ko me yake ba, ita kuma bata bisa ba. Ya ɗan ɓata lokaci da hannunsa ɗauke da plate da cup ya ajiye matsa ya ce, "Ta so ki ci wainar fula da kunun alkama." Cike da zumuɗi ta sako ya ringa bata yana yi yana murmushi. Ta ci sosai ta ƙoshi, sannan ta kwantar da kanta a jikinsa. Ya zame ɗan kwalinta yana shafa kanta har dai bacci ya sake ɗauke ta. Ya ɗaga ta ya ɗora ta a saman gadon ya fice daga gidan ya nufi ofis ɗinsu. Ya yi ‘'yan ƙananun aikace-aikacensa zuwa 4 sannan ya nufi gidan. Ya tarar da komai normal, ta gyara gidan tsafta, cika shi da turaren wuta masu sanyin ƙamshi. Ya ringa bin falon da kallo sai yake ganin kamar ba shi ba. Murmushi ya matarsa ba dai tsafta ba, son ƙamshi kamar shuwa ko kanuri. Buɗe ɗakin ya lokacin ta fito daga wanka, ta gama kwalliya ta tsafta na sanya bra. Gaban sai faɗi sosai, zuba masa ido tai ganin yadda yake wani lasan laɓe. Bata san sanda ta yi murmushi ba. Ta matsa kusa da shi ta shige jikinsa tana goga masa ƙirjinsa. Ta kwanta lufa jikinsa cikin sanyin murya ta ce, "Miss you, my husband." Wani ihu ya sa ya sunkuce ta cak. Ya fara zagaye ɗakin da ita sannan ya jere ta a saman gadon, ya bi ta ya danne ya ɗora hannunsa saman manyan nonuwanta da suke tsaye cak ya matsa su a hankali. Ya saki wata ajiyar zuciya, ita ma shafa kansa ta ta langwabar da kai cikin shagwabar ta ce, "Yanzu sai ka ce za ka yi fa ko?" Murmushi ya kalle ta ya ce, "Ko ban yi ba zan tsotsi ruwan gato sosai saboda garɗinsa, mugun daɗi yake min baby." Hannunsa ta kama hankali ta buɗe ƙafarta ta sanya yatsansa a gurin ta ce, "Ka ji yadda yake tsiyaya yana kiran sunanka, ka zo ka ɗan wasa shi." Wani irin shock ya ji a jikinsa wanda ya haifar masa da jijjigar jiki. Kalamanta suna mugun yi masa daɗi. Ya tura yatsansa ciki suka saki nishi a tare. Idan gwalo ruwan balbal ɗinta ya lashe wani lumshe ido ya ce, "Daɗi sweet, ki sha min burata sosai, kin ji har na yi release a bakin ki, ki shanya sperm ɗina, zan ji daɗi kuma zan cicciki pussy naki sosai har sai kin yi gamsuwar da baki taɓa yi irin ta ba." Sakin jiki ta da shi sosai ta zame daga ƙasansa ta dawo samansa ta haye jikinsa tana shafa shi tare da sauke ƙwayar idonta da ke ƙara rikita jikinsa. Ta haɗe bakinsa da nasa tana tsotsarsa. Ɗaya hannun kuma yana saitin penis ɗinsa da ta miƙe a cikin wando ta sambal. Wasanni suke irin nasu na ma'aurata sosai take luguguyta shi, shi ko sai shi yake mata a haka har ta cire masa komai na jikinsa. Ta kama katuwar penis ɗinsa ta jijjiga a hannunta ta ɗago ta kalle shi suka haɗa ido. Bakinta ya nuna mata penis ɗin, aiko ta juya masa mazaunanta. Wani saitin bakinsa ta kama penis ɗin nasa ta fara lashewa, shi kuma ya fara kwakularta da yatsansa yana cika gurin ruwa yana ƙara. Aiko ya kama, aiko sai ya kuma rikicewa. Kai amma Nasir akwai jarafa, ya fi awa 2 suna abu ɗaya. Idan ya ga ta fara gajiya sai ya zara penis ɗinsa ya sha gabanta, ya sha yana ihu, sannan ya sanya mata penis ɗinsa a bakinta ta sha sosai, sannan ya sake mayarwa gidan gabanta ya ci gaba da gashi. Sanda ya tashi zai release bai bari ya juye mata duka a gabanta ba, da ya tsiya mata rabi, rabin sai ya juye mata a baki ta shanye. Goma suka yi suka kwanta suna mayar da numfashi suna manne da juna. Sai suka huta sosai sannan suka miƙe suka yi wanka suka yi sallar magariba da isha suka fito falo suka zauna a dining. Ta haɗa masa abinci tana basa tana murmushi.
Shi ma yana murmushi tare da ƙara yi ma Allah godiya da ya karkato masa da hankalinta cikin ƙanƙanin lokaci. Kwanci tashi yanzu Nafisa da Nasir har sun ci wata 2 a matsayin ma'aurata. Duk wata jaraba ta Nasir da Nafisa tana ƙoƙarin ɗaukewa, amma kullum abin nashi kamar gaba yake. Jaraba kam har da ta siyarwa. A dare bai neme ta da yawa ba, shine zai neme ta sau uku, da rana kuwa sai ya dawo gida sau biyu, ya zo ya cinye ta ya koma. To dai tana iya ƙoƙarin ɗaukewa buƙatarsa a taimakon shawarin 'yan uwanta Amina da Jamila da kuma mama kishiyar babarta. Amma duk da haka ta fara gazawa saboda kullum abin ƙara gaba yake. Ga cikinta da ya fara girma, shi ma kuma yana wahalar da ita saboda ba ta iya cin komai yanzu sai complex, shi ma ba wani na kirki ba. Wannan dalilin yasa duk ta zabge sai dira-diran idanu da dogon hanci. Lamarin da yake damun Nasir sosai saboda gani yake kamar har yanzu shi ɗin ne ba ta so. Yau bayan fitar Nasir babu daɗewa tana zaune da cikinta da ya tura sosai don watanni 5 tana gyara wake ne a yau saboda alala take sha'awa. Wata yarinya da hajiyanta ta kawo mata matashiyar aiki tana taya ta, kawai ta ji an banko ƙofar an shigo. Ta dago da sauri suka haɗa ido da Umma, gaban ta yi wata muguwar faɗuwa, amma sai ta yi ƙarfin halin miƙiya ta ce, "La Umma, sannu da zu." Mari ta ji an ɗauke ta da shi, da saurin dafe kuncinta tana ƙoƙarin ɗagowa, ta ji an daki cikinta da ƙarfin gaske. Ta saki wata razananniyar ƙara da zube a gigice dafe da cikinta tana murƙususu. Ficewa Umma ta da sauri inda Karima mai aiki ta durƙushe a gabanta tana jijjiga ta, tana kuka tana faɗin, "Anti, anti, ki ta shiga da ki mutu, ni na shiga uku na." Miƙewa ta yi a firgice ta ɗauki wayar Nafisa ta fara laliban lambar mai gidan. Bugu ɗaya ɗaga ya ce, "Baby, kin gama bashin kin huce?" Bata bari ya karasa ba ta ce, "Ji ji ji anti, jini take ta zubarwa, ta mutu, ba ta numfashi." Wata zabura ya miƙe ci, "What? Me ya kawo fitar jinin?" Kashewar ya ɗauki ke da motarsa a firgice fice daga ofis ɗin nasa ya nufi gida. Yana zuwa ya tarar da ita a wani yanayi na serious unconscious. Ayyuka bai duba yawan jinin da ke malala ba, ya sunkuce ta ya fice da ita, ya sanya ta a mota suka fice suka nufi asibiti. Suna zuwa aka shiga da ita emergency suka fara taimaka mata. Duk yanda suka so su ga cikin bai salwanta ba, abin ya gagara. Saboda sosai ta daku a ƙasan mahaifarta, jinin ya ƙi tsayawa. Fitowa ɗaya daga cikin likitocin ta yi ta dube su ta ce, "Yallaɓai, akwai matsala fa, sai dai haƙuri, madam ta samu miscarriage." Wata zabura ya yi baya ce, "Ya zube cikin nawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya? Me ya ka haka?" Kallon sa likitan ta ce, "Kamar dukanta aka yi a ciki fa, ko faɗuwa ta yi." Wasu hawaye ne suka zubo masa. A haka Bafa da Abba suka zo suka tarar da shi yana ta share kuka kamar ƙaramin yaro. Matsa Abba ya riko shi yana ɗago shi, ya gan shi kawai sai ya faɗa jikinsa ya ce, "Shikenan, an zubar min da ciki na Abba. Mene musu suka salwantar min da ɗana? Mene musu suka illata min matata? Waye Abba? Waye zama sanadin lalacewar ciki na? Allah ya isa Abba. Yanzu bakin ciki ake min, nima za ake kira na da daddy." Murmushi Abba da Baffa suka yi mai ɗauke da tausayin yaron nasu. Baffa ya ce, "Nasir kenan, ka yi haƙuri, kwanan nan za ku samu wani insha Allah. Dan bakin ciki sai dai ya mutu, amma sai an ce maka daddy." Ajiyar zuciya ya suka shiga ɗakin da Nafisa take kwance, har yanzu bata san wa yake akan ta ba. Ya matsa gaban gadon ya zuba mata ido, ta yi wani haske na alamun jini ya fita sosai a jikinta. Ya shafa saman sumarta, kawai sai ya ji wasu hawayen sun zubo masa. Ɗansa ya fara girma, ya shiga wata na 6, amma yanzu babu shi ya fita. Mazawa ya sanya hannunsa yayin da ya buɗe kwalin da aka sanya ɗan tayi ya zuba mata ido. Mace ce ga ta nan kwance jazir da ita. Komai na halittar ta an haɗa ƙatuwa da ita kamar wacce ta kai wata 9. Zuciyarsa ya ji tana wata tafarfasa. Yanzu wannan binne ta za a shikenan ya rasa bebinsa. Kyakkyawa ji yake kamar ya ce a bar masa ita hakan, amma ina, babu hali. Janye shi Abba ya, Bafa ya ɗauke kwalin ya fice da shi, ya durƙushe a ƙasa ya sake sakin sabon kuka yana cewa, "Don Allah Abba, ku bari ma miliyan ta farka ta ganta ta yi ma 'yarta addu'a." Ba su saurari shirmansa ba suka fice daidai lokacin da mama da Hajiya Rabi'a da Anta Amina suka shigo ɗakin. Ya miƙe da sauri ya sake faɗa jikin Hajiya Rabi kishiyar babarsa ya ce, "Wallahi Hajiya, idan ma miliyan ta farka ta faɗa min wanda ya ja min asarar 'yata, sai na kulle shi kwaye ubansa." Ƙasa ta da kansa ta shafa kansa ta ce, "Idan ka haƙura ma ba asara kai ba Nas, haƙƙin rai ya rataya a wuyan koma waye, kuma Allah ba zai bar sa ba." Abin da ya sa ta faɗa masa haka, ta ji ɗazu tana shirin fitowa Umma na waya a bayan ɗakinta tana cewa Hajiya Talata an gama aikin malam na farko. Ta shafa maganin a hannunta ta daki cikin Nafisa da shi. Kuma tun a lokacin jini ya balle, yanzu ma ta ji sakaran ya kira abin ya sanar da shi matarsa ta yi bari. Sannan ta ji tana cewa yanzu saura biyu ya rage a yi wanda ba za ta ƙara ɗaukar ciki ba, sannan a turo mata wasu aljanu su haɗu da nata su hana su zaman lafiya. Ta yanda zai ji ya gaji da zama da ita. In so daga nan kuma sai a san yadda za a yi a tsaface zuciyarsa da sunan Latifa ta yanda kowa ya ƙi Allah sai ya aure ta. Ku ji fa wani toshewar basira. Wai uwa ce take bada wannan gurguwar shawara akan yadda za a cutar da ɗanta na cikinta. Allah Ubangiji ka tsabtace mana zukatanmu.
To, kwanan Nafisa 3 a asibitin saboda azababban ciwon cikin da take, sannan aka yi discharge nasu. Nasir ya tare a gurinta, ko dare baya tafiya gida, a nan yake kwana. Sai dai mama ta koma falo da ke ɗakin na tafi yafi ne, su kuma su kwana a ɗakin. Ba ta biye masa, amma da ke ya riga ya saba, kansa akan kirjinta suke bacci har dai Allah ya taimaka aka yi sallamar. A nan ma ba ƙaramin rikici aka ba, saboda Hajiya Rabi'a ta ga take-takensa ta ce a wuce da Nafisa gida. Tunda dai wannan ya wuce bari sai dai haihuwa, balle a ce za a ƙyale ta, kuma ba baranta zai ba. Ai ko ya tsalle ya jire ya ce shi wala ba za a raba shi da matarsa ba, wai zaluntarsa ake son yi. Banza suka yi masa suka wuce da ita gidan, a ɗakin mama aka sauke ta. Ai ko ya ringa cika yana batsiya. Baya ma kowa magana, shi a dole an yi masa laifi. Idan ya shigo gurin matarsa ya zo ya je abin da zai ya kuma fita daga nan gidan, ita ma bata wani nuna zaƙewarta gare shi. Duk wanda ya so da ta faɗa masa yanda aka cikin sa ya salwanta, sai dai ta sa masa kuka kawai ta ce Allah ne ya kawo. Iyakar kwakwafinsa ya kasa fahimtar komai ta gurinta, saboda ta yi alƙawarin ba za ta taɓa sanar da shi abin da mahaifiyarsa ta yi mata ba. Tun da dama ba shiri suke ba. Ta san ganganci ne faɗa masa cewa ita ce ta dakan mata cikin har ta sanadin zubewarsa, saboda ba ƙaramin rikici za a yi da shi ba. Tana jin sai ta jan Allah ya san sa, hatta ita bata tsira ba. Tunda ya ce ta san komai, munafursarsa ta yi har cewa yi, "Nafisa, saboda kin tsane ni aka haɗa baki da ke aka zubar min da ciki, wallahi ba zan taɓa yafe muku ba." Ita dai bata ce masa komai ba, haka zai gama sababin sai ya tafi. Satin ta 3 a gidan tana ganin kulawa ta ɓangarori da yawa, amma banda surukarta da ko duba ta bata zo ba, sai da Nasir ɗin ya je mata ta tas ya ce in dai bata je ta duba matarsa ba kada ta ƙara sawa a ranta ta haife sa. Har rantsuwa ya mata cewa ba ita ce ta haife sa ba, a gidan marayu ta ɗauko shi. Tsohon ɗakin sa ya shiga ya ringa haɗa kayansa, takardunsa, komai sai da ya ɗebe. Yana fitowa suka haɗu da Abba, ya riƙo sa da sauri ya ce, "Ina zaka kuma?" Kallon sa ya ce, "Na rantse da zatin Ubangiji, idan wannan matar bata je ta duba ma miliyan ba, wallahi ko za ta tsine min sai na faɗa duniya wace ce ita." Da sauri suka kalli juna ita da Abba, ta miƙe jikinta yana rawa, ta zarma yafinta ta sa ta fice da sauri ta nufi gidan su Nafisa. Lokacin Nafisa tana falon a kwance tana gana, Umma ta shigo, zabura Nafisa ta tashi zaune. Shigowar Nasir ɗin ne ya sa Umma saurin zama kusa da Nafisa ta ce, "San Nafisa, ya jikinki?" A firgice ta ce, "Da sauƙi." Zama ya yi gugunsa na gogar nata ya ce, "To ai sai ki tashi ki tafi ki bamu guri ko?" Miƙewa ta yi a sanye ta kalle shi, wasu hawaye ta ji sun zubo mata. Lamarin Nasir mugun tsoro ke bata, tabbas ba dan a gidan ta haife sa ba da za ta ce canza mata shi aka yi asibiti. Dama an ce ƙarshen duniya kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta. To ita dai ga Nasir nan ya zame mata alƙaƙai tun yana ƙarami, bata isa ta bashi umarni ba sai abin da Nafisa ta ce masa. Aiko dai ƙudurta ta yi a ranta ko za ta mutu sai ta raba tsakaninsa da Nafisa, sai ta dawo da martabar ta ta uwa a idonsa, sai ta cusa masa ƙiyayyar Nafisa a zuciyarsa. Bicewa ta daga ɗakin ta koma gida, abin mamaki inda ta tafi ta bar Abba nan ta zo ta tare da shi a tsaye. Zama ta yi a gurin tana share hawaye. Ya zauna a kusa da ita ce, "Ko za ki iya faɗa min dalilin ki na cewa Nasir sai ya ƙara aure?" Kallonsa ta shekege ta ce, "Saboda ni ma ina da haƙƙi a matsayina na uwarsa, kamar yadda bana son shege yarinya na Nafisa ka shige masa gaba ya aure ta, to haka ni ma baka son zan shige masa gaba ya aure yar aminiya ta Hajiya Talatu." Murmushi Abba ya miƙe ya ce, "Ba zan hana ki ki yi abin da kike so ba, amma ki sani duk abin da zaki kada ki raba tsakanin ma'aurata. Wallahi al'azim rabuwar Nasir da Nafisa daidai yake da tsinkewar taki igiyar auren." Minsa ta da ido cike da tsoro da fargaba, ita dai tana cikin tsaka mai wuya. Jos ba daɗi, Bukur ba daɗi, wani wace irin masifa ce take tunkaro ta? Ita ma miƙewa ta shige ɗakin ta ta ɗauki wayarta ta kira lambar Hajiya Talatu. Bugu ɗaya biyu a ta uku aka ɗaga ta ce, "Me kuma ya faru? Dan na san kiran ki ba alkhairi ba ne." Ajiyar zuciya ta ce, "Akan matsalar yaron nan ne Nasir. Ban san wani irin taurin kai ke gare shi ba. Yau baki ga tijarar da yi min ba, har yana ce mai idan ban je na dubo matarsa ba kar na ƙara kiransa a sunan ɗana." Kin ga, don Allah dakata, kada ki kawo maganar banza, in ce dai ba aikin kika kasa aiwatarwa ba ko? Numfashi ta sauke ta ce, "Ko ruwa na bashi baya sha. Na zuba masa yajin tsafin a cikin abinci amma ya ƙi ci, kuma babansa ya hana ni fita ko ƙofar gida, balle na je na binne wannan kwalbar." Ashar Hajiya Talatu ta saki ta ce, "Ƙarya kike, kawai da kina so ki nuna min ɗanki ya fi ‘yata a gurinki. To bari ki ji na faɗa miki, wallahi inda ina numfashi sai na farraka Nafisa da Nasir, sai Latifa ta rayu da Nasir, sai na nuna masa ni ba katsi ne ya ci, bai isa ya ja da ni ba." Tana faɗin haka ta kashe wayar. Umma ta fara kiran Hajiya amma ta ƙi. Cewa take, "Hajiya ki tsaya, ba Nasir nake ji ba, babansa nake ji. Ba zan iya zaman mahaifa ba. Na shaƙi iskar yanci, na lura kamar dama kaɗan yake jira da ni." Sai bayan ta gama surutu nata sannan ta fahimci ashe Hajiya Talatu ta kashe wayar. Jifa ta da wayar ta faɗa gado ta kwanta tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Tabbas tana son nuna Hajiya Zuwaira da ‘yarta Nafisa iyakarta. Tana so su gane cewa ita ce ta haifi Nasir, ba su suka haifa mata shi ba. Laraba ce wayewar garin yau, Yanayi ne mai cike da ni'ima saboda ruwan da aka kwana ana kwarawa, inda su kuma suka kwana suna gurzar junansu. Tun asuba ya tashi ya taimaka mata suka yi wanka, suka yi sallah, sannan suka sake kwanciya. Ita ce ta koma bacci, shi kam kicin ya shiga ya soya musu doya, ya musu tea, ya jera a dining, sannan ya gyara gidan ya koma ya yi wanka. Sannan ne ya koma ya zauna a falo yana da nadan nasa system. Ta fito cikin wata yalolo doguwar riga, ta yi mata kyau, sai ya zuba mata ido. Tsayawa tai tana kallon sa, da sauri ya taso daga yanda yake, jikinsa yana karkarwa. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafi da muke karanta muku, wato littafin Saurayin Bazawara. Cikin wannan zazzafar tasha da muke ƙayatar da ku, muke nishaɗantar da ku, wato tashar Sabuwar Mujalla. Bissalam.